Bismillahir Rahmanir Rahim. Matata ce. Babi na 23, wanda kuma shine na ƙarshe insha Allah. Habibati, kin san yadda nake son ki da kishin ki, shi yasa ma har na ji wani iri. Kar ki ji komai, mijinki ya yarda da ke 100%. Gobe idan ta zo duk yadda kuka tattauna kin faɗa min game da lamarin insha Allah. In dai suna da buƙatar taimako za mu musu. Cike da jin daɗi Nasirin ta ce, na gode mijina abin alfahari na. Kafin su buɗe shafin sabuwar soyayya, Bila ko faɗa ta dinga yi wa Mima akan me yasa ta faɗa wa Dadi, sai ta zane ta, ta ƙara faɗar abu ba a tambaye ta ba. Sai da ta yi kamar za ta buge ta kafin ta fara kuka tana cewa, "I'm sorry aunty, ba zan sake ba, ki yi haƙuri." Bila ta ce, ni ba ruwana da ke. Kuka ta kuma fashewa tana riƙe ƙafarta tana ba za ta sake ba. Da ƙyar ta haƙura da sharaɗin ta sake sai ta zane ta kuma gobe ta ba Momi haƙuri. Washe gari daman kafin yaran ma su tashi Aliyu ya fita. Har ƙarfe 10 Nasirin na ɗaki tana hutawa. Ta ga Bila tare da Mima sun turo ƙofar. Gadon da take suka zauna suna cewa, "Good morning mommy." Ta amsa musu da tambayar sun tashi lafiya. Mima ce ta ce, "Momi, ki yi haƙuri, ba zan sake ba." Murmushi Nasirin ta yi mata tana shafo kanta ta ce, na haƙura, ki daina faɗar abin da ba a tambaye ki ba, ba hali ba ne mai kyau. Ko haka kika ga yayinki na yi? Girgiza kai ta yi ta ce, ba zan sake ba. Allah ya yi muku albarka, ta faɗa tana miƙewa ta shiga toilet don ta yi wanka. Tana tashi Bila ta miƙe ta fara gyara zanin gadon. Ga mamaki na yarinya ƙarama ta iya gyaran gado haka. Lillinke komai ta yi ta maida wajensa kafin ta kalli Mima ta ce, fita zan yi shara. Tana fita ta fara sharar ɗakin ta sai da ta share sa kafin ta ƙwala wa Amir kira. Ya haɗo mata ruwan mopping, yana haɗowa ya miƙo mata. Tana farawa Nasirin ta fito jikinta da ruwa ɗaure da towel. Tana zaro ido ta ce, yanzu a ƙanƙanin lokacin nan kika gyara ɗakin nan haka? Lallai na shaida training ɗin Momi ba banza ba. Ba ni da complain da mijin daughter na in dai akan tsafta ne. Rufe fuska ta ita ala dole kunya tana cewa, kai Momi, ni dai ki daina cewa mijina. Dariya Nasirin ta yi ta ce, to na ji, Allah ya yi miki albarka. Amin momin mu, ki bar mopping ɗin nan, mai aiki ta ƙarasa. Ba na son ki wahalar min da kanki. Maƙe kafaɗa ta yi ta ce, in momi, ni nake so na samu ladar aiki. Murmushi Nasirin ta yi tana mata kallon tsantsar soyayya, duk cikin yaran nan babu mai tawafin Bila. Ƙarfe 2 Surayya ta kira ta akan ta zo ƙofar gidan an hana ta shigowa. Security ɗin ta amsa ta yi wa magana ya bar ta ta shigo. Tana zaune a falo ta ga shigowar Surayya. Ita ma ba laifi, da ka kalle ta ka san tana cikin hutu. Ba shiri Nasirin ta miƙe suka runguma juna suna murnar ganin juna. Surayya na mamakin Nasirin ce ta koma haka kafin su shiga hirar yaushe gamo. Nan Nasirin ta bata labarin abubuwan da suka faru tun bayan rabuwarsu. Sai dai ta ɓoye mata Nabila ba 'yarta ba ce, ce mata kawai ta yi ba jimawa iyayenta suka bayyana. Surayya hada hawaye, ashe Nasirin ɗin ma duka ta fi su gata da komai. Shi yasa ɗan adam ba abin wulaƙantawa ba ne. A sanyaye ta ce, bari na baki labarin abubuwan da suka faru marasa daɗi bayan tafiyarki. Tunda Abba ya gano Mama Lami ta kore ku a ranar ya sake ta. Sosai ta shiga tashin hankali ita da yaranta saboda daman iyayenta talakawa ne. Kuma sun rasu, gidan gadon su ma kika gan shi sai kin tausaya mata. Da ƙyar dai da haƙuri da manya sun shiga magana Abba ya dawo da ita. Sosai Abba ya shiga neman ku ke da mamanki, haka yaya Ashraf, amma bai gan ku ba. Bayan shekara 2 da barin ku gidan Abba ya kamu da ciwon blood cancer wanda ya sha baƙar wahala, asibiti kala-kala ba inda ba a kai sa ba. An fitar da shi ƙasashe wanda kusan duka kuɗin Abba sai da suka ƙare a nema masa lafiya. Shekara guda yana jinya kafin Allah ya masa rasuwa, rasuwar da ta yi mugun girgiza mu. Hawaye ne suka zubo mata ta goge, Nasirin ɗin ma tana hawaye ta ce, Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ji ƙan Abba ya yi masa rahama, halinsa na gari ya bisa. Har abada ba zan taɓa manta halaccin Abba gare mu ni da mahaifiyata ba. Allah ya kyautata makwancinsa, amin amin. Suri ta faɗa kafin ta ɗora da cewa, tunda Abba ya mutu komai na gidanmu ya watse, suna gama takaba Mama Laure ta ce a raba gado kowa ya kama gabansa. Don ta ga Momi ita ke da ƙananan yara, ita yaranta manya ne. Nan aka raba gado inda ta cinye gidan da muke ciki, ita kuma Momi muka ci motocinsa da sauran abubuwansa da ba a rasa ba. Gidan su Momi muka koma kasancewar iyayenta ba laifi suna da rufin asiri. Rayuwarmu ta ci gaba da tafiya alhamdulillahi. Duk da ba yanda muke so 100% za mu samu ba. Na kammala karatuna inda na yi aure, mijina alhamdulillahi yana da hali sosai. Ɗan kasuwa ne, yanzu haka yaranmu biyu. Momi ma ta yi aure tun kafin ma na yi aure, ita ma mijinta ba abin da bai mata. Don shi yake ma riƙe su Khalifa. Ɓangaren su mama ko kin san aka ce in ba gaskiya komai naka baya tafiya daidai.
A hankali a hankali suka dinga sai da gadonsu suna cin abinci, ga shi Yaya Ashraf duk yanda aka buga ya ƙi samun aiki. Dama Abba ne yake ɗan koya mai business ɗinta, to tun da ya mutu ba ma jarin da zai kama kasuwar. Kin san kuma sarai mutane rai suke wa. Da zarar baka da rai wani kallo ma baka ishe shi ba. Bare har a sa ran abokan Abba za su yi wani abu. Sai da ta kai hatta gidan da suke ciki sun sayar. Zuli ta yi aure, haka Maimuna, sauran shidar har Yaya Ashraf na bakwai duka suna nan abin tausayi a gidan gadon mamansu suka koma. Idan kika gansu ba ki taɓa cewa su ne saboda irin yadda suka koma. Ga Mama Lami ba iya sana'a ta yi ba, ta saba komai Abba ya yi mata. Tana gadara tana taƙama tana take uban kowa yadda ta so. Sai ga shi yanzu irin abubuwan da ta dinga yi wa mutane tana wulaƙanta su shi ake mata. Don har barar abinci take zuwa gidan masu kuɗi. Duk da Yaya Ashraf yana iya bakin ƙoƙarinsa na ya tallafa musu, kin san an ce dambu in yayi yawa baya jin mai. Yanzu haka wani shago ne yake tsarewa ubangidansa a Kwari, motar ma da kika gani ba tasa ba ce, ta ubangidan ce. Sai dai kuma duk wahalar nan da suka sha, Yaya Ashraf bai daina son ki da neman ki ba. An so ya yi aure duk da bai da jinjinar sana'a, amma ya ƙiya ya ce ke yake jira. A taƙaice dai kin ga irin abubuwan da suka faru, wannan abin kanshi ya ishi bawa darasi Nasrin. Wallahi na yi sanyi da duniya yanda ba ki tunani. Duniya tana matuƙar bani tsoro, ashe da gaskiyar 'yan magana da suka ce, duniya budurwar wawa, duk yanda ka ɗauke ta a haka take zo ma. Yanzu ji ba wulaƙancin da su Mama Laure ba su dinga yi muku ba. Ƙarshe ga shi yanzu ku kuke cikin jin daɗin su kuma sun afka wahala. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya kawai. Jiki sanyaye Nasirin ta ce, Surayya ina son na taimaka musu. Wallahi na tabbata ba zan iya bacci ba yau muddin ban ga halin da suke ciki ba. Ki taimaka ki raka ni gidan please. Numfashi Suri ta ja ta ce, tabbas duk wani mai imani dole ya tausaya musu. Duk da su suka ja, amma an ce mai da cuta ga macuci asara. Ka mayar da alkhairi ya fi, idan kin shirya yanzun ma muna iya tafiya.
I, amma bari na kira Daddyn su Bila na faɗa masa kafin nan minti 2 ina zuwa. Wai ina yaran ban ga motsinsu ba, cewar Suri. Zan turo su gaishe ki yanzu, ta faɗa tana yin ciki. Tana shigewa Suri ta dinga karewa falon kallo. Tabbas Nasrin tana cikin daula, ko don dole ma ta zauna a daula. Tana 'yar Anan guda kaf duniya tana iya cewa waye bai san mahaifin Nasrin ba. In dai kuɗi ne ashe Nasrin 'yar Anan ce, Allah mai iko. In ban da Allah mai jujjuya al'amura ina ma kallo suka ishi Nasrin ɗin, ai ko escort ɗinta sun fi ƙarfinsu bare ita. Tana wannan tunanin su Bila suka shigo duka suka durƙusa suka gaishe ta. Ta amsa musu da fara'a tana tambayar sunayensu. Nan Nasrin ta dawo tana murmushi Suri ta ce, Nasrin cewa za ki yi mu fara tari mun kusa aurarwa. Na ga Nabilar masha Allah. Murmushi Nasrin ta yi ta ce, ku manyan iyaye sai ku fara tari. Ta faɗa tana yafa gyalenta kafin ta kalli su Nabila ta ce, Bila zan je na dawo. Kar ki bari su yi ɓarna don Allah, kafin ta kalli Arif ta ce, ban da faɗa idan kuku ya gama girki Bila ki yi serving ɗinku. Ba zan jima ba. To Momi a dawo lafiya, suka faɗa a motar Nasrin suka tafi. Suru na mata kwatance har suka isa ƙazamar unguwar, ita kanta Nasrin ta girgiza da ganin irin ƙazamin gidan da suke ciki. Da ƙyar Mama ta gane Nasrin, sai da Suri ta faɗa mata ita ce Mama haɗa kuka da durƙusawa akan Nasrin ta yi haƙuri ta yafe musu. Ta ce ba komai, ai ita dama bata ƙullace su da komai ba. Kai tsaye daga nan Nasrin bata zarce ko ina ba sai ɗaya daga cikin gidajenta. Lauya ɗinta ta kira ta amshi takardun gidan da makullan da komai, a ranar ta koma ta mallaka wa su Mama gidan halak malak. Kuka wajen Mama ba a magana, kunya ta ma hana ta magana. Godiya ko ta sa shi ba iyaka, nan su Zuli su ma da suka zo suka dinga ba ta haƙuri. Ta ce komai ya wuce, ai sun zama ɗaya. Ranar sai da ta je har gidan maman su Suri, ita ma sosai ta ji daɗin ganinta. Ita ma sai da ta yi mata kyauta ta ban mamaki kafin ta koma gida. Suri na ta zabga mata godiya. Da dare ta ba wa Aliyu labarin komai inda ya ƙarfafa mata gwiwa akan taimakon na ƙasa da ita. Ko bata san su ba bare ta san su. Nasrin bata bar ƙasar ba sai da Aliyu ya sama wa Ashraf babban aiki. Ya ba su gida, mota da komai na jin daɗin rayuwa. Sai da ya kafa su da ƙafafuwansa kafin Nasrin ta ba su jarin miliyan 50.
Inna kai kai Shafi'u. Jarin miliyan 50 kai jama'a Allah ya kyauta gaskiya ana zuba ƙarya a littafi kuma wallahi sai kun je gidan marubutan kun san Allah gidan wata marubuciyar da kuka san bola haka za ku isko gidan. Ki wata ma a gidan haya suke, ɗaki ɗaya ne ɗan tsukuku a manne take da ƙyar da ƙyar ɗan ɗakin nan da kuka san kabari.
Amma in ta tashi ta shararo wata ƙarya ta miliyoyin kuɗi, sai ku ɗauka ubanta wani ne a Najeriya, dan ko bata taɓa ganin sa ba. Kai, Allah ya kyauta. Jarin miliyan 50 wai. Kafin ka ce mai Ashraf ya dawo ainihin Ashraf ɗinsa. Ya haƙura da Nasrin don ya san ta yi masa mugun nisa, yanzu har ma ya fara neman wata, kuma alhamdulillahi sun daidaita kansu. Su Mama sun murje kamar ba su ba, Surayya ta zama babbar aminiyar Nasrin. Don duk wani taimako da za ta yi a ƙasar ta hannunta yake zuwa, ita ma ta maida ita wata hamshaƙiya. Har abubuwa take tura ta ƙasashe ta wakilce ta, saboda yanzu Abba ya fara ɗora mata nauyin kasuwancinsa, wanda ta koya da wuri. Ko bayan ransa asibitin ta ma da ke Egypt yanzu ta maida sai wata-wata take ganin patient. Saboda bayan karatun da ta yi ta zama ƙwararriyar likitar mata, ta ɗauki nauyin karatun su Khalifa da sauran yaran Abba da ya bari, tun daga kan firamare har ƙarshen ilimin da suke son su yi. Yanzu haka su huɗu suna Indiya suna digiri. Mama ko yanzu wani irin girmama Nasrin ɗin take ji. Tabbas duniya ta yi mata darasi, baka san mai amfanin wani ba sai Allah. Nasrin ta haihu, inda ta haifo santalelen yaronta ya ci suna Aliyu. Suna ce masa Baffa Amir, daman sunan babansa gare shi. Arif kuma sunan baban Tamima sunan Momi Zainab. Yanzu Mama ce kawai ba a yi wa takwara ba. Alhamdulillahi, rayuwa na tafiyar wa wannan iyalan yadda suke so. A halin yanzu Nasrin ba ta da wani guri nata da bai cika ba sai fatan gamawa da duniya lafiya. Ta kowane ɓangare ita kam alhamdulillahi, musamman ta ɓangaren mijinta da ya zame mata garkuwa. To alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan littafin na Mata Ta Ce. Kuskuren da ke ciki Allah ya yafe mana, darasin da ke ciki Allahu ya ba mu ikon aiki da shi. Mun gode, mun gode masu saurare, muna godiya sosai. August ya kusa insha Allah, yau muna 15 July. So insha Allahu littafan kusan kusan sauka. Suna da daɗi, duk littafin da kuka ga na kai shi nesa yana da daɗi sosai, sai kun fara saurare sannan za ku tabbatar da daɗinsu. So ina ɗan karanta muku 'yan buraburan ne dai haka yanzu a wannan month ɗin. Za ku ji ma karatun sai a hankali, kun san jiki da jini. Yau ciwo gobe lafiya, Allah dai ya sa mu cika da imani. Ina ganin comment ɗinku ina jin daɗi sosai, amma duk da haka gaskiya an rage kallo. Ga dai subscribers na ta yawa, ina ta samun subscribers. Amma mutane ban sani ba ko labaran ne ba su yi muku oho, ƙila in na sanya wanda ya muku ku bibiya. To Allah dai ya sa a bibiya ɗin waɗannan da za su fara sauka insha Allah. Idan kuma da yiwuwar a matso da su ma July ɗin nan, zan iya dawo da su July. To sai dai yanda ta kasance. Kun san faɗa ce ta mu cikawa ta Ubangiji. To Allah ya sa mu dace duniya da lahira. Na gode sosai, na gode, na gode. Ban sani ba ko zan iya kawo muku wani sabon labari. Ba dai tabbas gaskiya, ba tabbas. Ina tunanin dai sai waɗancan sun fara sauka. Saboda.